Aikawa. Da zancen tsaro kuma da Mali, ranar 22 ga wannan wata, yanzu kusan kwana 5 kenan ko, sojawan Mali tare da sojawan IS da abokanan hulɗar sojawan IS suka kai hare-hare a Kidal, har suka tashi da gida wanda suke kiran shi Maison de la Jeune, kuma da gouvernorat Kidal, ofishin kenan gouverneur, ofishin gwamnan Kidal, wanda 'yan ta'adda suka ce suna zamana a ciki, sun amshe. Duka wuraren nan sojawan Mali suka tashi da su. Abun mamakin, yau kusan kwana 5 kenan, amma baka ji ba wa'annan gidajen farfaganda na Turawa da Faransa sun kasa magana a bisa wannan abun. Ba ku lura ba na cewa duka abin da ake a Kidal suna yaɗa shi, kuma yaɗawa ma cikin hauka, amma wannan harin da sojawan Mali suka kai a Kidal ba su yi maganan shi ba. Har suka je suka yi magana na cewa wai sojawan Mali da na Rasha suna aiki da bama-bamai wanda a ƙa'idance na tafiyan duniya an hana su da sauransu. Shine tambayan da ake. Ta yi sojawan Mali da IS da na Rasha sun yi nasarar tashi da wasu manyan 'yan ta'adda na ƙungiyar su Azawad King da sauransu Jinin King a na menene, har yanzu sun yi shiru. Daga baya dai cikin 'yan kwanakin mun ƙara samun tabbaci, alamu suna nuna na cewa sojawan Mali da sojawan IS suna nasara a samo Kidal da kuma ma duka wasu garuruwa wanda 'yan ta'adda suka je suka addaba a Mali da sauran ƙasashen. Haka su ma Burkina Faso, kafin sallah, cikin hiɗabi da suke yi na malumansu, wani shahararren malami da ake kiran shi Muhammad Ishaq Kindo, ana kiran shi Dr. Kindo, shahararre ne a Burkina Faso a Wagadugu, ya hito ya yi wani bayani, sai suka gani kai tsaye na cewa hukuma ta kama shi. Har masoyan shi suka hito suna ta zanga-zanga wai dole ne a sake shi, an kama babban malami da wane ne da wane ne. Amma hukumar Burkina Faso bata ja da baya ba, sai ta bi duka wasu wanda suke hitowa suna zancen a kama shi, su ma suka fara kama shi. Har sai muka gani bayani ya hito daga ƙungiyar su, sun hito da wani bayani suna cewa haka ne, sojawa sun kama Dr. Kindo dan ya je ya yi wasu maganganu, kuma suke kiran da kowa ya kwantar da hankalin shi. Har ma yau ranar sallah akwai masallaci shahararren da ya kamata a ce shi Dr. Kingo ya ba da sallan idi a cikin shi, sai dai wani daban liman ne ya yi. Maganganu da suka hito na labarin shine na cewa shi wannan Dr. King a wata huɗuba da yayi ya hito wai yake cewa bai kamata hukumar Burkina Faso ba a wannan lokacin da za a shiga sallah wasu riƙa binciken mutane masu zuwa ko kuma masu shiga da hita a cikin garuruwa ko kuma a cikin gari, wai ai lokacin sallah ne ake, bai kamata a riƙa binciken mutane da kayansu ba. To ta yi wasu suka gani a sababin nan ne aka kama shi, tunda kaman yana cewa kenan ka a bincika mutane, tunda in ba a bincike kuma a halin da ake na ta'addancin nan, wasu 'yan ta'adda suna iya hucewa. Ta yi a sababin shi ne aka kama shi don a tambaye shi. Har yanzu dai magana da ake yana hannun soji. Darasin da Burkina Faso ta ba da shine na cewa in hukuma ta ɗauki decision, kowane ne aka kama ba su ja da baya. Na biyu kuma na cewa kowane ne a Burkina in ya taka doka ko ya hito ya wata magana wanda bata gyara ƙasa, kama shi suke. Burkina Faso bata san fifitawa ba, babu wani ɗan ƙasa wanda ya yi wani ɗan ƙasa, duk girman ka, duk muƙamin ka, in ka yi wani abu wanda bai kamata ba, Burkina Faso sun san yadda suka yi maganin ka. Kuma wannan shine adalci, kuma wannan shine gyaran ƙasa, kuma wannan shine gaskiyan tafiyan ƙasa. Muke fatan mu ma, musamman ma a Niger, mu gani cewa ana tabbata da adalci, ba mutane su riƙa mujirmanci da cutan ƙasa ba, a riƙa ɗaga musu ƙafa, ɓarawon tantabara da kilo 2 na sukari a riƙa kama shi ana tozarta shi. Allah ya kawo mana zaman lafiya da tsaro da adalci a cikin duka ƙasashenmu, kuma Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara a cikin duka hilin daga. Allah ya kama mana insha Allah.